Satar Fita, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Satar Fita. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Shoprite suka zarce zuwa sinima suka yi kallon su, sai ƙarfe 6 suka fito. Tafi suke suna hira sama sama har ma suka ƙaraso inda suke fakin. Ta shigo suka fara tafiya. Hira suke cike da nishaɗi, ba su ankara ba suka ga wata mota ta sha gaban su. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata idan har ba na manta ba. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. A zuciya matar da ke cikin motar ta fito, kallon Ibrahim ne dan na ga tana yi wa side ɗinsa a fusace tana yi wa wurin shi. Ai da sauri ya ƙarasa inda take yana cewa, "Shafa, dakata please, bana son shirme akan hanya." A kufule ta juya tana nuna shi da yatsa ta ce, "Dakata Ibrahim. Dama na daɗe ina jin maganganu akan karuwan da kake ɗauka a motarka kuna yawon banza, ban taɓa yadda ba sai yau da na gani da idona. Dama wannan ita ce? Ita ce wannan? Shafa, wannan fa ba karuwa ba ce. Wannan wata yarinya, wannan wace irin magana ce? Wace irin magana ce kike haka?" Bata saurare shi ba sai gani nayi ta ƙaraso inda Hindatu take, ta buɗe motar ta finciko ta. "Fito munafuka, ai ba motar ubanki bace." Kallon sama da ƙasa Hindatun ta yi mata sannan ta ce, "Ke da Allah cika ni," ta faɗa tare da fincike hannuwanta. "Dube ki dalla, tsabar rashin tarbiyya ki zo kina yi wa mutum fitsara a tsakiyar titi. Wallahi raina. Kar ki saurin ko kuma ki ƙara gigin gangancin taɓa jikina. Sha sha sha." Kallon Ibrahim ta yi ta taɓe baki sannan ta ce, "Wallahi in dai wannan ce matarka, ka yi asarar aure. Mace ba tarbiyya sam." Kan uba Ibrahim, kana jin abin da wannan ƙaramar 'yar iskan take faɗa min? Wannan tatsitsiyar yarinyar da a haihuwa na tumaki na haife ta? Takaici kaɗai ya hana Ibrahim ɗin magana. Rashin sa'a aka yi, ni ba tinkiya ba ce, ke dai kan da kike tinkiya? To, ina ga shi yasa kike tunanin haka. A harzuƙe Ibrahim ya ce, "Ya ishe ni please. Ku duba ku ga yadda kuka tara min jama'a kamar wani ɓarawo. Hindatu, koma mota, let me take you home." Komawa Hindatun ta yi, Shafa ta fara zage-zage cewa wallahi ba za ta shiga mota ba tunda dai ba motan ubanta ba ce. "Shafa, dan Allah ki koma gida, za mu yi magana ta fahimtar juna ni da ke. Dan Allah." Bai bi ta kanta bai ja motarsa da ƙarfi, Hindatu na masa kwatance har gida suka je. A bayan gidansu ya sauke ta, tana ƙoƙarin fitowa ta ga babba riƙe da carbi da alama masallaci zai je. A fili ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Duk da ran Ibrahim a ɓace yake, bai hana ya ce mata lafiya ba. "Na shiga uku babbana, shikenan yau na mutu." Da mamaki Ibrahim ya ce, "Lafiya kuwa? Ki tsaida shi. Ki tsaida shi mana na je na gaida shi." Kallon shi Hindatu ta yi ta ce, "Malam, ba za ka gane ba ne, ka je kawai." Tana faɗa haka kawai ta fita da saurinta ta shiga gida. Gaba gaba ranar sukuku ta yi, jiran dukkan dukan babba kawai take yi, amma ga mamakinta ko magana bai mata ba, don haka ma sai ita ma ta saki jikinta da hakan. Yau Hindatu na zaune a falo tana nazarin course ɗin da za a yi gobe. Umma kuma tana kicin ta ga Aminu ya shigo janye da ƙatuwar akwati. Da mamaki take kallon sa kamar za ta yi magana sai kuma ta fuske a cewar ta kar ya raina ta in ta tambaye shi wannan akwatin ko kuma me ake ciki. Wata daddaɗar murya ce ta yi sallama wanda ya tilasta wa Hindatu mai da kallonta ga ƙofa domin ta ga wace ce ko wane ne ke wannan sallama. Suit ce dark blue a jikinsa, takalminsa baƙin kobashu ne ƙirar Gucci, hannunsa ɗaure da agogon Dolce and Gabbana. Dogo ne tsayayyen namiji, fatar shi kalar chocolate, ya ɗan tara gashi kaɗan a kan shi amma ba da yawa ba, shine ya ƙara wa cikakkiyar fuskarsa kyau da ƙwarjini da haiba. Sosai suka yi kama da Hindatu kamar ma an tsaga kara, tsaf za ka yi zaton ko namiji ne. Marabarsu kawai dai wannan ya ɗan manyanta don a ƙaiƙaice zai doshi shekaru 28 ko zuwa da tara. Tsaf Hindatu ta kalle shi, ƙoƙari take sosai ta tuno inda ta san fuskar. Shi ma idanuwan nasa na kan Hindatu yana ƙare mata kallo tare da mamakin rashin kunya irin tata da za ta ga mutum ba za ta gaida shi ba balle ta yi masa iso. Fitowar Umma ce ta katse tunaninsu, lale marhaban da zuwan baƙaƙen Larabawa. Wato dama yau zaka dawo shine ma dan shaƙiyanci ma baka faɗa min ba, kuma Aminu ma ya kasa faɗa min cewa kuna hanya.
Murmushi mai kyau yayi har sai da ma dimples ɗinsa suka bayyano, ya ƙara so ya rungumo Umma yana faɗin, "I miss you a lot, Ummata." Murmushi Umma ta yi ta ce, "Miss you too, Adam," ta faɗa tana shafar sumar kansa. Tsaf Hindatu ta kalle shi, ƙoƙari take sosai ta tuno inda ta san fuskar. Shi ma idanuwansa na kan Hindatu yana ƙare mata kallo tare da mamakin rashin kunya irin tata da za ta ga mutum ba za ta gaida shi ba, balle ma ta yi masa iso. Fitowar Umma ce ta katse tunaninsu. Lale marhaban da zuwan baƙaƙen Larabawa. Wato dama yau zaka dawo shine ma dan shaƙiyanci ma baka faɗa min ba, kuma Aminu ma bai gaya min ba. Murmushi mai kyau ya har sai da ma dimples ɗinsa ma suka bayyano, ya ƙara so ya rungumo Umma yana faɗin, "I miss you a lot, Umma." Murmushi Umma ta ce, "Miss you too, Adam," ta faɗa tana shafa sumar kanshi, sannan ta zare shi daga jikinta ta zaunar da shi a kujerar gefen Hindatu. Kallon Hindatu ta da ke faman raba idanuwa ta ce, "Ke baki iya gaisuwa ba ne?" Ɗaure fuska ta ce, "Su ma mutanen ba su nuna sun san ni ba shi yasa." Cike da takaici Umma ta ce, "Hindatu, kin kyauta, amma wallahi sai na ci ubanki tunda ba kya da kunya." Adam da ke zaune gefen Umma ya maimaita sunan Hindatu a ransa tare da mamakin girma da ta yi. Ya sake ɗagowa yana kallon ta, zai yi magana suka da idanuwa. Harara ta galla masa tare da jan dogon tsaki, ta kwashi paper ɗinta ta yi cikin ɗaki tana faɗin, "Haka kurum za a zo a yi disturbing mutum, a hana shi zaman lafiya." Ta yi ciki da sauri tare da banko ƙofa da ƙarfi yadda duk wanda ya ji wannan bankon kofan ya san cewa na rashin kunya ne. Da kallo suka raka ta gaba ɗaya. Adam ya kalli Umma ya ce, "Umma, wai wannan ba Hindatun gidan nan ba ce?" "Eh, ita ce mana, amma Umma, yarinyar nan bata da kunya, haka take ta yi miki fitsara ƙiri-ƙiri." Murmushin takaici Umma ta yi ta ce, "To Adam, zan sa Hindatu a raina ne ta sa min ciwon zuciya? Wallahi daga gani har babban ku, daga ni har babban ku mun rasa yadda za mu yi da ita yarinyar nan." Kallon Umma yayi zai yi magana suka ji sallama. Aisha ce ta shigo, har ƙasa ta zube tana gaida Umma. Da fara Umma ta amsa sannan ta gaida Adam. Shi ma amsawa yayi, ta miƙe ta yi ɗakin Hindatu don Umma ta ce mata tana ciki. Binta da kallo Adam ya har ta shige, sannan ya juyo yana kallon Umma ya ce, "Wace ce wannan kuma? Ka ma manta Aisha 'yar gidan Anti Ruma?" "Haba dai Umma, wannan ƙanwar Sa'ada ce, naga ta girma sosai." Murmushi Umma ta tashi ta shige kicin tana cewa, "To ko dai kan ɗan nawa yana ciki ne." Aisha ce ta kalli Hindatun da ta maida hankalinta tana nazarin littafin gabanta. Hannu Aisha ta saka ta finciko littafin Hindatu, ta yi saurin ɗagowa tana kallon Aisha ta ce, "Wallahi kin bani tsoro. Yaushe kika shigo?" Zama Aisha ta yi a gefen gadon Hindatu tana ta murmushi. Zama Hindatu ta tana kallon Aisha ta ce, "Ke lafiya kike ta smiling? Ke wallahi yayanki ya gama haɗuwa, iya haɗuwa, wow, masha Allah, ya gaji da haɗuwa, wow, kai Allah sarki." Aisha ta faɗa tana zabga uban murmushi. "Aminu ne ya haɗu?" Hindatun ta tambaya tana taɓe baki. "Ke dalla, ba shi ba, ya Adam mana, ba shi ne na gani a falo ba?" "Oho miki, shi ne kuma zaki ce yayana? Ni malama Aminu ne kawai yayana. Ke kika sani ai, kamar ku ɗaya, duk inda ma kika je ma haka za a faɗa. Kawai dan dai shi ke ba namiji bace." "Allah ya isa Aisha, wallahi kin cuce ni, kin gama da ni." "Oh, haka kika ce? Ya fi ki kyau ma fa." Harara Aisha ta yi ta fincike littafinta ta ci gaba da karantawa hankalinta kwance. Sai kusan ƙarfe 8 Aisha ta fita za ta tafi. Gaisawa suka yi da babban da ke zaune yana kallon labarai, ta yi wa Umma da Adam sallama. Umma ta kalli Adam da ya raka Aisha da kallo, ta yi murmushi ta ce, "Adam, ya maganar aure kuwa? Ka samo mana suruka dai ko?" Tsalam ya miƙe ya ce, "Umma, ai mata sai dai ki zaɓo min mata kam, sai dai ki zaɓa min wacce ta yi miki. To ba ga Aisha ba, na ga kaya ba." Gaba yayi da sauri yayi fat ɗinsu yana shafa ƙeya dan baya son Umma ta kunyata shi a gaban babba. Amma a zahiri Aisha ta yi masa 100%, sai dai kan yana gudun raini irin na 'yan matan yanzu, musamman ita da take kawar Hindatu. Kuma a 'yan awannin da yayi a gidan ya riga da ya fahimci Hindatu san ma bata da kunya ko kaɗan. Tsam riga da siket ɗin da ta saka suka matse ta. Ta yi kwalliyar ta tsaf ta fito ta tadda babba ya ajiye mata kuɗin makaranta a falo. Ɗauka ta yi ta zura a haɗaɗɗiyan pots ɗinta, ta yi niyyar ta je ta gaida Umma, wayarta ta fara ringing. Kallon sikirin ɗin wayar ta yi ta ga an rubuta Fauzi Fashion, wato 'yar class ɗinsu ce wata da suke good time da ita. Ƙara wayar ta yi a kunninta, bayan wayan ta yi ƙara sai ta yi receiving. Tana amsawa sannan ta ƙara tura ƙofar falo a hankali ta fita. Sannan kuma tana sauraron abin da Fauzi take faɗa mata. Ke Ta ji an faɗa a bayanta. Juyowa ta fuskar ta ɗaure tana kallon Adam. Katsewar ta yi tare da jefawa a cikin jaka, ta maida duban ta kanshi saboda ta ga yana takowa inda take. Kallon sama da ƙasa ya mata, sannan ya ce, "Ina zaki je da sassafen nan?" A gatsine ta ce, "School zan je mana." "School?" ya maimaita tare da sake duban ta, ya ce, "Haka zaki je school ɗin?" Duban kanta ta yi sama da ƙasa. Cikakkiyar shigar Hausawa ta yi. Atamfa ce a jikinta, ɗinkin riga da siket. Rigar ta sauko mata ta baya. Sabon salon ɗinkin da ake kira shoki. Sai ta yi rolling da siririn mayafi a kanta kamar ma yadda 'yan matan yanzu suke na zamani. Ganin babu laifin da ya samu kayan jikinta ne ya sa ta kallon shi kamar za ta yi magana, sai kuma ta juya ta fara tafiyanta. Finciko hannuwanta ya rai a ɓace ya ce, "Ke dan baki da kunya, kina ji ina yi miki magana zaki share ni, wato kin maida ni dan iska ko?" Ita ma ɗaure fuskar ta yi tare da finciko hannuwanta a fusace ta ce, "Malam, kar ka sake gangancin taɓa ni. Ina ruwanka da yadda na yi dressing ɗina? Banda tsabar shishigi da shiga likafanin kishiya, me matsalar ka da ni? Tunda dai ka zo gidan nan ka ga ma na yi maka magana ne? Ai baka kalle na yi maka magana ba, ban shiga sabgan ka ba. Wallahi da ba yanzu ba ne. Babu wanda ya isa ya takura min, idan ba haka ba na gaggaya mutum magana. Yauwa, eh." Tunda ta fara magana Adam ya saki baki da hanci kawai yana kallon ta da mugun mamaki. Shi wai yana mamakin ya aka yi ta fito take gaya masa ire-iren waɗannan maganganu. Wai ba ta tsoro? Wannan tatsitsiyar yarinyar da za ta iya tsayawa a gabansa tana gaggaya masa magana yadda ta so. Wadda yana ganin ya bol da ita kawai ya kakkarya ta. Ƙarar buɗe gate ɗin da ta yi ne ya dawo da shi daga tunaninsa domin gaba ɗaya ya tafi. Ai da sauri sauri ya fice, ya hango ta tana tafiya za ta ƙarasa inda Audi ya fakin. Yana ƙarasawa bai yi wata wata bai finciko ta tana juyawa ya falla mata wani bahagon mari. Jinta da ganinta ne suka ɗauke na wucin gadi. Wasu jajayen taurari ta fara gani a idanuwanta, har a lokacin ta kasa tantance meye ne ma aka mata. Fincikar da ya yi mata ne ya dawo da ita hayyacinta, aiko ta fasa ihu ta zube. Bai damu da faduwar da ta yi ba, ya finciko ta a ƙasa har cikin falo ya yasar da ita. Umma da ke kicin ta yi saurin fitowa tana baza idanuwa tana kallon su. Ko ba a faɗa ba ta san Hindatu ce ta aikata wata fitsara, don haka ma sai ta juya ba tare ta ce ƙala ba. Baffa nema ya ce, "Lafiya dai Adamu?" Ran shaɓace ya faɗa wa Baffa yadda suka yi da Hindatu. "Ka kyauta min Adam, Allah ya maka albarka. Na baka go ahead, duk sanda Hindatu ta aikata ba daidai ba kai min maganin ta a gidan nan." Ihu ta saka tare da miƙewa tana faɗin, "Babba, dama na san baka ƙauna ta, shi yasa kake min duk irin waɗannan abubuwa. Kai kuma ya Adam, sai Allah ya saka mu." Da haka ta shige ɗakinta ta faɗa kan gado, sai da ta yi kuka mai isar ta sannan ta miƙe. A dole ta sake wanka don ta yi futu-futu da ita. Doguwar rigar atamfa ta saka ta fito. Ɗaure fuska ta yi sosai ta fice ba tare ta cewa wani kanzil ba. A masallaci Aisha take ba wa Aisha labarin abin da ya faru. Aiko Aisha ta dinga ƙyaƙyata dariya har da hawaye domin abin ya sosa mata zuciya, ta ji daɗi ne ko in ce ta ji farin ciki ne, oho. Iya wuya Hindatu ta zo ta miƙe a fusace ta ce za ta fita, Aisha ta riƙo ta. "Sorry ma, wallahi kin bani dariya ne kawai. Ke ma kin san ba yadda za a yi na ga abin dariya ban ƙyaƙyata ba. Ke da kika gama cika baki kuma sai na gama an yi miki one blow har an toshe bakin fitsara." Wani malalacin murmushi Hindatu ta ce, "Aisha kenan. Aisha mata na ne kuma wallahi kin ji Allah kenan ko bai mari bulus ba. Allah bai mari bulus ba. Wallahi sai na yi masa kafirin wulakancin da zai dana sanin mari na da ya a rayuwa. Aisha a gaban jama'a ya Adam zai dalla min mari cap." To Hajja Hindatu, ki bi dai a hankali, kar ki je ki jawo kanki jibga. Yawwa, gaskiyar magana kenan. Yawwa, bari ki ga. Hannu Aisha ta saka a bag ɗinta ta zaro IB ta ajiye wa Hindatu a cinyarta. Cikin rashin fahimta Hindatu ta ɗauki card ɗin ta karanta. Kamal ne zai yi birthday. Langwabar da kai Aisha ta yi ta ce, "Eh wallahi ɗazun nan sai da muka yi rigima da shi saboda na ce ba za na je ba." "To saboda me?" Hindatu ta tambaya a mamakance. "Ba ki ga time ɗin ba ne? Ƙarfe 8 fa za a fara." "To sai me?" "Wallahi ki shirya mu je." "Ta yaya?" "Kin san Ummi ba za ta taɓa bari na ba ko? Zo ki ji." Matsowa Aisha ta Hindatu ta raɗa mata wata magana wanda su tsakanin su ne suke faɗi, wanda ni ban san me suka faɗi ba. Yawwa. Kwalo idanu Aisha ta yi ta ce, "Kai Hindatu, ba ruwana. Kar a samu problem." Tsaki Hindatu ta ce, "Ai sai dai kanki, dama baki niyyar zuwa ba ne shi yasa. To na ji zan yi. A ina za mu haɗu?" Dan so saka Hindatun ta yi ta ce, "Ku zo daidai bayan gidanmu kawai."
Aisha ta sai suka miƙe. Aisha na sake jaddada wa Hindatu nisan gurin fa akwai nisa. A kule ta koma gida don har yanzu bata wuce abin da Adam ya mata ba, kuma wallahi tana da yaƙinin cewa za ta rama, ba abin da zai hana ta ramawa. Tana ganin shi a ƙofar gida suna hira da wasu friends ɗin shi, suna haɗa idanuwa, ta balla mai harara ta wuce cikin. Amin ne zaune a falo yana buga game, sai Umma da ke amsa waya. Tsakin da ta ja ne ya dawo da su, abun ma ya so ya ba su dariya yadda ta shiga ɗaki ta banko musu ƙofa. Throughout ranar bata kula kowa a gidan ba, sai faman cika take tana batsewa. Ranar birthday yau Saturday, Aisha na kwance a ɗakinta misalin ƙarfe 7:48 tana kitsa ta yadda za ta fita ba tare da kowa ya ganta ba. Shawarar da Hindatu ta bata ta ɗauka. Tsalam ta miƙe tsaye ta janyo pillows ɗin da ke kan gadonta ta jere su guri guda, ta lulluɓe su kamar mutum, sannan ta miƙe ta ɗauki jakarta. Tsaf ta shirya kayanta ta za ta tafi da su da kuma makeup kit ɗinta, ta jefa ta window ɗaki, sannan ta haura ta window ta fita. Sadab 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 ta wuce zuwa gate ɗin gida, ta tadda mai gadin su yana sauraron rediyo. Gabanta ne ya faɗi don kwata-kwata a plan ɗinsu ba su saka mai gadi da shi ba, domin babu shi a cikin maganan. Kallon ta Bala yayi saboda hasken fitilun gidan sun haske sosai, da mamaki ce, "Indo, ina zaki je da tsohon daren nan?" Murmushin yaƙe ta yi ta ce, "Bala, kaga wallahi magani zan je na siyo a chemist ɗin bayan layin nan." "A kawo na siya miki mana." Babu musu ta zaro 200 ta ce, "Panadol zaka ci. Panadol zaka ce ina so." Yana fita ta gyara zaman jakarta kawai ta fice. A bayan layin su suka haɗu da Kamal dan already ta kira shi. Bayan mota ta shiga tunda shi da abokinsa suka zo. Sai da suka biya suka ɗauko Hindatu, dan ita ma kamar yadda Aisha ta yi haka ta yi. Sai da suka shirya a wani ɗaki da ke cikin park ɗin sannan suka fito. Iya haɗuwa fa sun haɗu, ba yadda za ka yi ka gansu baka ƙyasa ba. Riga da wando Aisha ta saka, rigar ta sauko iya gwiwarta, wanda kuma har wandon har ƙasa. Bata ɗaura ɗankwali ba, ta bazo gashinta baya, ta yi yayi mata kyau masha Allah. Ta yi wankan ash and red. Hindatu kuwa doguwar gown ta saka fara tas, kamar ma wedding gown ne, amma ta ɗan kama ta ta wajen ƙugu, ba mai buɗewa ba ce ita. Aiko sun kwashi 'yan kallo don gaba ɗaya 'yan matan gurin raina kansu suka yi, kasancewar waɗannan yara ba yadda za ka yi kaɗu da su baka ji ka abin can ba, abin nan da abin can ya motsa. Kamal shi ne ya fara yin introducing ɗin Aisha, sannan suka yanka cake. DJ ya saka kiɗa suka cashe sosai, Hindatu tana gefe tana bidiyo. Can da aka sarara ne aka fara ba wa ciki haƙƙinsa. Hindatu tana tuna ba ta buƙatar komai. Kwata-kwata sai ta ji gurin ma bai mata ba, gashi gabanta yana ta faɗuwa akai-akai. Kusan awa guda kenan tana zaune ita kaɗai tana faman duba bidiyo ɗin da ta yi don ta ƙi sakarwa kowa fuska. Ɗagowa ta yi a hankali tana kallon gurin don ta ji sautin kiɗan ya ɗan ragu sosai. A razane ta miƙe tsaye tare da furta inna lillahi. A bige ta ga mutanen gurin gaba ɗaya sai layi suke yi, da alama ma drinks ɗin da suka sha a wurin an sa masa muggan ƙwayoyi a ciki wanda ya bugar da su. Ƙirjinta ta dafe a tsorace don bata ga alamar Aisha ba. Cike da tashin hankali ta miƙe ta fara zagaye wurin tana kiran sunan Aisha da ƙarfinta, amma wayan kake ji wai me ya ci wai maye ya ci shirwa, me ya ɗauke ta. Hakan ya ƙara ɗaga mata hankali, tsoro sai fargaba suka ƙara ƙaruwa don ko Kamal ɗin ma bata gani ba a gefe da gefenta, kuma ga aika aikan da ake aikatawa, domin dai baki ba zai faɗu ba. Aika aikan da ake aikatawa baki ba zai iya furta shi ba. Lulluɓinta ne ya kai ta wani ɗaki da ta ga an rufe ƙofarsa, hannu ta saka ta tura ƙofar, lokaci guda gumi ya jiƙa ta duk da AC ɗin da ke gurin. Kamewa ta yi ta kasa motsa a gurin, lokaci ɗaya zuciyarta ta yi mugun bugawa, a fili ta furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarfe 8:30 na dare direba Senator Sadauki ya sauke shi a parking space ɗin gidan bayan ya ɗauko shi daga airport. Cikin ƙasaita yake takawa, direba na biye da shi ɗauke da briefcase har zuwa babban falon gidan sannan ya juya. Da mamaki Ummi take kallon sa, sannan ta miƙe ta ce, "Yallaɓai, ka ce min wannan week ɗin ba za ka samu zuwa ba." Murmushi mai kyau yayi wanda ma ya ƙara wa fara'ar fuskarsa annuri, ya ce, "Aiki ne min yawa har na yi ma wannan tunanin, amma kewar kyakkyawan matan nan tawa ya hana ni sakat. A dole na kamo hanya daga Abuja zuwa Kano a wannan dare domin in gana da matata." Murmushi Ummi ta yi lokacin da ta zura hannuwanta a cikin nashi tana murzawa a hankali ta ce, "Yallaɓai, har yanzu dai soyayyar bata tsufa ba ko?"
Shi ma murmushi ya je ya feta da shi ya ce, ai soyayya ba ta tsufa, sai dai kan masoya su tsufa, amma ita kan tana nan daldal da ita, babu abin da zai tsufar da ita. Wow, masha Allah. So duka duka nan wurin za mu dakata. Ni ne naku dai shugaban bare bare na duniya, Sadiq Namiji One. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum ina muku fatan alkhairi.